Idan farkon ziyartar ka wannan channel ne, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe kamar yadda kuke gani, sannan ka danna alamar ƙararrawa yadda da zarar mun ɗaura YouTube za su sanar da kai. To mun gode. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai albarka, wato mai suna Maman TV Tech. Idan farkon ziyartar ka wannan channel ne, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa yadda da zarar mun ɗaura bidiyo YouTube za su sanar da kai. Kamar yadda kuka gani, na ce zan faɗa muku gaskiyar magana akan masu mining na airdrop. To sai ku saurari wannan voice daga farko har ƙarshe domin ku ji dalla-dalla.
Assalamu alaikum yan uwa, ina kowa fatan alheri, barkanku da warhaka. Gaskiya masu turo airdrop, ina so ku gargaɗi mutane na farko. Sa'annan na biyu, ku masu yin harkan airdrop, ku yi hankali sosai sosai. Idan ya zama lalle dole sai ka yi airdrop, ka ƙirƙiri wani account, Google account, ma'ana email. In ka ƙirƙiri wani Gmail naka, so sa'an nan ka buɗe wani Trust Wallet. Trust Wallet, kamar yadda yan uwa da sai ka sa Smart Chain naka kaɗan. Duk wani airdrop da aka kawo, so fine, za ka iya zuwa ka je ka jefa wannan email naka, za ka dinga iya jefa email naka wannan a ko'ina ba tare da ka ji tsoro ba. Kuma sa'an nan duk contact address ɗin da aka je ka je kai pasting a dApp naka, za ka je kai pasting nashi a wannan Trust Wallet 2 da ka buɗe. Wani iskanci da suka cire scammers ɗin nan, gaskiya mutanen nan ba za a iya musu ba, gaskiya ba za a iya musu ba. Yanzu na samu sako ne na wasu, duk kuɗinsu kawai ya tafi completely, mutum har ya kai huɗu, gaba ɗaya kuɗinsu na Trust Wallet ya tafi. Wani iskancin da suke yi yanzu, airdrop, idan aka zo kai airdrop, za ka samu wannan token ɗin, za su ce ma nan da wata kaza ko lokaci kaza token ɗin za ka kwashe, za su yi abin kamar da gaske. So idan ka zo lokacin date ɗin da aka baka kwashe, in ka je ka danna contact address ɗin a matsayin za ka yi swapping, ka jona shi da Trust Wallet naka, to da tokens naka gaba ɗaya zai swapping. Za ka yi swapping, zai tafi da tokens naka gaba ɗaya da shi wannan ɗin. Akwai 'yan uwa da suka kuma zo za su je su yi swapping na irin wannan tokens na airdrop ɗin, abin bai samu ya yi capturing na Trust Wallet nasu ba. Allah ya taimake su, tokens ɗin shi kaɗai ya yi swapping ya tafi, shi kaɗai ya yi swapping ya tafi, bai tafi da kayan su ba. So akwai waɗanda kuma duk ya kama da kayan su, in yi capturing kawai zai tafi, zai kwashe kawai, sun riga da sun yi connecting na abin, sun saita shi. So gaskiya yan uwa ku yi hankali. Kuma gaskiya cikin 2 months ɗin nan, cikin wata 2 nan, ba ma kamar this time ɗin nan, airdrop ɗin ya ma yawa. Kowane group ka shiga kawai airdrop suke ta turawa, airdrop ake ta turawa, ana ta turawa everywhere. Kaga kala kala abin sai wanda ka gani. Za ce ma in ka yi za ka yi kaza, in ka duk a ta akwai wani mining da za ka je ka tura su Tron ka yi wannan ma, duk abin shirme ne wallahi. So jama'a, ku yi hankali. Duk wanda ya san ya yi airdrop, wanda ba wai wani ne ya kawo maka ya maka lalle ya yi bincike da kyau da kyau akan wannan abin, is a very good thing, legit ne ba. To dan an tura ma kawai ka ji wani voice mai daɗi, za ka samu kaza kaza, 30,000 ne, waye waye, in ka sayar kaza da kaza, then you will be in trouble. Za ka yi nadama gaskiya. A garin neman, a garin gyaran menene gira ne ake rasa ido ko. So wannan san banzan zai samu asara mai yawa.